Hannunka ba a tsinawa ne, aikinmu ne. In ya cancanci tsinuwa, mu za mu tsine masa. In ya cancanci wuta, mu za mu kai shi. In ya cancanci shiriya, mu za mu kai shi. Kai dai ka yi wa'azi, shine aikinka. Laisa laka min al'amri shay'un. Jama'a, muna gane wannan ko? Sai ainihin Allah ta'ala ya ainihin tsayar da manzon mu Annabi Muhammad. A wata riwaya ma Annabi yana cewa: "Allahumma la'an fulanan, Allahumma la'an al-Harith ibn Hisham." Ya Allah, ka tsine wa Haris ɗan Hisham. Ya Allah, ka tsine wa Suhailu ɗan Amru. Ya Allah, ka tsine wa Safwan ɗan Umayya. Sai Allah ya saukar da wannan aya, sai ya hana manzon mu Annabi Muhammad daga ainihin tsine wa mutane. To kuma wannan Annabi ya kasance dama yana yi, kana idza arada an yad'u ala ahad, idan Annabi yana so yayi wa wani addu'a ta tsinuwa ko addu'a mara kyawu, aw yad'u li ahad, ko yayi ma wani addu'a kyakkyawa, to abinda Annabi yake, yana bari sai ya dago daga ruku'u ya ce: "Sami Allahu liman hamida, rabbana lakal hamd." Sai ya ce: "Allahumma anjul Walid." Ya Allah, ka tsiratar da Walid ibn Walid da Salma dan Hisham wa Ayyash ibn Rabi'a. Wannan wasu sahabban Annabi ne da aka zo aka yaudari Annabi cewa an musulunta. Ana ganewa? Aka ce Annabi ya bada mutum 10 cikin gaggan makarantar Qur'ani, za su je su koyar da waɗancan. Annabi ya tsinta lafiyayyu ya bayar, ashe ƙarya ne, ba su musulunta ba, suna so su yaudare su ne su kashe su. To shine Allah ta'ala ya ɗauko hoton da bidiyon da komi na abin da ke faruwa. Ɗaya daga cikin sahabban ya addu'a ya ce: "Ya Allah, ka isar wa annabinka halin da muke ciki." Sai Allah ya ɗauki bidiyon da komi ya tura wa Annabi, yana gani duk abin da aka yi gaban Annabi aka yi shi. Suka hau saman dutse, ana kusa ko ba za mu taɓa ku ba. Muna gane wannan? To shine Annabi yake addu'a: "Ya Allah, ka tsiratar da Alwalidu dan Walid. Ya Allah, ka tsiratar da wani." Kaga na addu'a ce mai kyau. Can kuma "Allah, ka tsina wani." Kaga addu'a ce mara kyau akan wasu. To Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi waɗannan addu'o'i wanda sai Allah ta'ala ya dakatar da shi. A wata riwaya cewa lokacin da aka ji wa riwayar Bukhari, lokacin da aka yi wa Annabi rotsi, aka ji masa rauni, shine shujjan Nabi sallallahu alaihi wasallam yawma Uhudin, an wa Annabi rotsi ranan faɗan Uhud ne. To shine Annabi ya ce: "Kaifa yuflihu qaum?" Ta ina za a ce mutane su rabauta, su samu nasara? Shajju nabiyahum, mutanen da suka yi wa annabin su rotsi, ta ina za su samu nasara? Sai Annabi yake yin wannan addu'a. To sai Allah ta'ala ya dakatar da shi, ya hana shi. Shine Allah ta'ala ya ce: "Walillahi ma fi samawati wa ma fil ard." Duk abin da ke cikin sammai gaba ɗaya mulki ne na Allah, iko ne na Allah. Sannan waɗanda suke bayan, wa yu'adhibu man yasha'u, Allah yana azabtar da wanda ya so. Kenan dai huwal mutasarrifu, Allah shine mai yin yadda ya so din. Fala mu'aqqiba li hukmihi, idan Allah ya tsari kowa bi yake, hada manzon mu Annabi Muhammad. Wala yusalu amma yaf'alu, kuma shi Allah ba a tambaye shi dan me ka yafe ma wani, dan me ka shiryar da wani, dan me ka batar da wani. Ba za ka tambayi Allah ba dan me ka batar da baffan Annabi, ba a tambaye Allah haka. Ana ganewa? Ka ji cewa Allah ya yi, kana ganin ba haka ya kamata yi ba. Ka san wani idan aka mai mutuwa sai ya haukace: "Ya Allah, me yasa ka ɗauran wani baka ɗaure na ba, ya Allah?" A'a, inda kai ake so kai za ka gaya wa Allah? Ai da kawai sai dai ka ji ka mutu, da wannan surutun ma ba za ka yi shi ba. Ka san wani wai yana kukan mutuwa: "Ya Allah, ya ka ɗauwa bana baka ɗauke ni ba?" Inda kai aka zo ɗaukan, kila gudu za ka yi, sai dai baka samu daman guduwa ba. Allah yana da iko cikin bayinsa ya yi abin da ya ga dama. Muna nan muna jiran Allah, duk abin da ya ce za a yi shi za a yi. Idan Allah ya ce numfashi na ya dakata, wallahi ya dakata kenan, ba wanda ya isa ya sa ya ci gaba. Kuma ko da wani mutum ne ya zo ya kashe ka, shi kawai ya ɗora ma kansa fitina ne kawai, amma wallahi ko bai kashe ka ba, a lokacin za ka cika. Su Sheikh Ja'far da Sheikh Albani da aka zo aka kashe su, wallahi ina gaya maka, ko ba a zo ba ran nan ba su kwana. Ko da ba a zo ba ran nan Allah ya buƙaci bayansa, ran nan za su bar duniya. Kuma dama irin waɗannan bayan Allah masu quality ba daɗewa suke duniya ba. Ana ganewa? Mafi yawa ka je ka duba tarihi. Su Imamun Nawawi gaba ɗaya shekara nawa? 44 suka ce ya koma ga Allah. Ya yi littafai, yana cikin, sun ce yana cikin al'ulama ul'uzzab, malamai waɗanda suka mutu ba su yi aure ba.
Malami ya mutu bai aure ba, saboda shi ba ma mata ba, baiwar shi ma, saboda karatu sai dai yana karatu ta riƙa bashi abinci, amma in dai ya tsaya ne ya ci abinci da waya tsaya, saboda ilimin ya riga ya shiga rai. An lura? Amma lokacin yana karatu sai ta riƙa ɗauka abinci tana sa mai a baki. Yana cikin waɗanda suka yi karatu da ƙananan shekaru suka ba duniya mamaki, Imamun Nawawi. So ana samun irin waɗannan bayan Allah. To sai Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu la ta'kulu riba.
يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون. واتقوا النار التي أعدت للكافرين. وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون.
Allah Tabaraka wa ta'ala bayan ya gama wannan bayani sai ya juya zuwa ga wani bayani wanda yake muhimmi. Mun baro irin wannan bayanin a baya, amma saboda mahimmancinsa sai Allah ya ƙara maimaita shi a nan wurin. Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, la ta'kulu riba adhafan mudha'afa. Allah ta'ala ya ce kada ku riƙa cin riba wato nunkin baninki, kuna masu ruɓanyawa. La ta'kulu riba adhafan mudha'afa, kar ku zan masu cin riba nunkin banunki. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, la'allakum tuflihun, da tsoron Allah ne za ku samu ku rabauta a wurin Allah. Wattaqun nar allati uiddat lil kafirin, ku ji tsoron wuta wanda aka tanade ta kadai dan kafirai, don bijirarru waɗanda suka bijire wa Ubangiji, domin su Allah ya tanadi wuta. Wa ati'ullaha war rasula, ku yi da'a ga Allah, ku yi da'a ga manzansa Annabi Muhammad. Idan kuka yi da'a ga Allah, la'allakum turhamun, wannan ya sa Allah ta'ala ya ji kanku a ainihin yi muku rahama. Babu ko shakka idan muka kalli wannan aya tana magana akan hurumatur riba alal itlaq. Hurumatur riba alal itlaq. Wannan aya tana gwada ma kai tsaye riba haramun ce. Don haka Allah ya kira da babban murya ya ce ya ku masu imani, kada ku ci gaba da cin riba ninkin baninki kuma kuna masu ninkawa. Riba ma'anarta a larabce shine a ziyada. Idan aka ce a riba ana nufin a ziyada, ana nufin ƙari. Muna ganewa ko? Yawwa, shi kuma wannan ƙarin kala biyu ne. Akwai ribal fadli, akwai riban nasi'a. Ita wannan ribal fadl ita ce wanda ake ƙarawa mutum ƙari da ƙarin lokaci. Ita kuma wancan shine wato ribal fadli shine wanda ake fifikon kuɗi. Ka bani gero mudu ɗaya in baka gero mudu biyu. Ka bani shinkafa mudu ɗaya in baka shinkafa mudu biyu. To wannan ita ce riba ta fifiko. Sai kuma ribar da ake cema ribar nasi'a, ita kuma ita ce riban da ake ƙari da ƙarin lokaci, wanda bankuna yau su suna cin mafi munin tama. Wanda bankuna suke ci yau to tafi ma riban nasi'a muni. Domin wancan lokaci aka ƙara maka, sai aka ƙara maka wani abu. Amma yau banki bai ƙara ma lokaci ba, amma ya sake ɗirka maka ƙarin kuɗi. Misali, ka karɓi ₦100,000 a wajen Ofe, ya ce za ka biya 120,000 ko 110,000. Kaga wannan shi mafi munin riba kenan. Jama'a muna ganewa? Mafi muni a cikin riba kenan. Kuma mutum ya je ya karɓa wai ya matsu. A ƙarya kake, kana da talabishin a gidanka? Ha wallahi. Wato mutane suna ba kansu excuse a yanzu, suna saba wa Allah, suna cin abin da zai zama musu bala'i. Bai yiwuwa kana da talabishin. Kai ni fa ina mamakin mutanen da suke turowa suna roƙon kuɗi, wasu na neman taimako. Mutum yana maka chatting da smartphone da data, yana da kuɗin waya, yana da kuɗin data, amma yana roƙonka kuɗi. Ana ganewa?
Ina mamaki, matuƙar wannan wayar tawa ce, to da izinin Allah ba zan je roƙi kowa ba, sai in kai ta kasuwa a yi mai a saya, sai in sai torch light ina maneji, asiri na me a rufe. Amma bai yiwuwa ka sai waya mai tsada, ka sai data, kuma ka riƙa tura ma wani text waya turo ma 1,000 ko 2,000. A baka san 2,000 da ka sai da wayarka. Abinda Allah ya hore maka, ka sai da talabishin ɗinka. Idan ka matsu, ka matsu dukiyarka. Jama'a, mun lura, musamman mu da muke zama na Abuja, mun fi shiga wannan fitina. Mutum yana gida, kana nan kana cin kwakwa da ƙyar kake ci kana sha, amma yana bugo maka waya, ka dai ba shi kuɗi. Wani ba Abuja kake ba? Ai kuna kusa da shugaban ƙasa, kuna kusa da Bila. Kuma shi ba a gidan ba ɗaure yake ba, baka ce kare zo ba, ko ba haka ba? A'a, ai na wani mawaƙi da ya ce kowa juya ya tsere. An lura, kowa ya juya ya me? To mu wuyan muka ji, sai muka tsere cirani. Kai ma inda ka ji wuya da ka me? Da ka tsere. Bai yiwuwa ka zauna a gida kana bugo waya turo ma kuɗi. Kai ma ka zo a yi neman kuɗin man da kai. Abinda wanda yake arewa yake zato, nan Abuja in mun zo wata rijiya ce ta kuɗi muke layi, in layi ya zo kanka kawai shikenan. Zaton da suke kenan. Don haka layi ne kawai muke na kuɗi. Mutum ya ce wani ba nika, za ka ce wallahi baka da shi. Ka fa ce wallahi, amma sai ce ko kaɗan ne. Wanda aka rantse, to ya amfani rantsuwar da aka yi? An ce wallahi babu, ya ce a'a, shi ba rantsuwa yake so ba, ko kaɗan a bashi. Haka suke yi. Mutum yana arewa ya bugo waya, wai ya kai 'ya'yan shi makaranta, an koma makaranta kwanan nan, yana buƙata a bashi school fees. Kai kuma ga yaranka baka biya school fees din ba, to ka bar na 'ya'yanka ka biya nashi saboda imani. Ko ya za a yi? Mafi yawan wanda suke arewa ba sa mu mazauna Abuja adalci, mafiya yawansu. An sani cewa nan ya fi samun sauƙi, amma ba sa adalci. Allah ya gyara zuciyarmu. Da haka ba za ka je kana karɓar bashi a Opay ba. Opay yake ko wani ɗan bankin gaibu na nan, akwai wasu bankuna na gaibu, wani Opay, wani Moniepoint, wani ga sunan dai bankuna dai na gaibu, wanda in yau aka ce ka kamo masu bankin ka kawo, baka kawo su. Banki ne kawai bisa iska, bisa duniyar gizo. Saboda batan basira mutum ta zuba kuɗin shi. Kai, a wayancan bankunan ma da ta ɓaci suka tsere, aka rasa wani gari manaja ya koma. Nawa ya faru? Banki nawa ne ya rushe aka nemi manaja aka rasa? An yi ko ba ba? Shi fa wanda kake gani ma kenan mai asalin mai rijista, bare wancan wanda bisa duniyar gizo kawai ake wa juna ƙarya. Sai ka je wai su baka bashin naira miliyan 1, za ka ba su miliyan 1.200. Wannan ita ce mafi munin riba. Ana ganewa? Yawwa, duk waɗannan bankunan da kake gani, su Taj, su Jaiz, su waye, bankunan musulunci? A'a, an dai ɗan rage, amma ba wani musulunci. An ɗan rage ne, ba ne mutum. Ai suna zaune ne ƙarƙashin bankunan kafircin, sannan suna ba su directive. Su kan za su turo maka su ce wannan directive daga CBN. Ayya, shi wa musulunci bai zama ƙarƙashin ƙarya. Kamar ka ce a zo a yi shari'ar musulunci da Ƙur'ani amma ƙarƙashin constitution. Wai shari'a is constitutional. Ka ji wauta da sakarci. Wai shari'a constitution ya ba da dama a shari'a. Wannan wauta tana ba ni mamaki. Wato shi constitution, to wai gaba ɗaya Najeriya yaushe aka haife ta? 1960. Yaushe aka zauna aka yi mata constitution gaba ɗaya? Shi fa daga ran da aka ce wa Annabi ikara, tun daga ran nan Allah ya yarda mi shari'a. Ko ba haka ba? Muna magana shekara 1400 da yan kai, kai kuma kana mana magana shekara 60, 1960. Wai constitution ya ba da dama a yi shari'a da Qur'ani. Kenan in ya ba da dama ya ce kuma a tsaya, sai a yi me? Sai a tsaya. A ba Qur'ani kake magana ba. Shi Qur'ani bai shiga ƙarƙashin kowa, sai dai a shiga mai ƙarƙashinsa. Kawai ku ce kun lalace ba ku iya shari'a, amma ku ce wai constitution ya ba ku damar shari'a, nan kuma barna ce, domin kamar na ƙasa Ƙur'ani. Ƙur'ani ya fi ƙarfin zama ƙarƙashin wani littafi wanda wani ɗan giya ya zauna ya rubuta, wani bugagge ya zauna ya rubuta shi, da arni da ɗan giya da fasiki da wawa suka zauna suka rubuta shi.
Shi yasa za ka yi ta ganin cin karo a ciki da ƙarerayi. Yanzu ga nan an sauke gwamna a wata jiha, an dakatar da gwamna ne ko an sauke gwamna, wasu sun fito sun ce wannan saukewan is illegal, an yi fashi da makami, an kawo soja. Wasu kuma sun ce an yi daidai. Kowa su kansu lauyoyin suna dukan juna a duhu, wannan ya kawo sakin layi, wannan ce a to inda ya sakin layi ne, ni ma bari in saki wani. Duk ba haka ake ta yi ba? Suna nan suna ta fashin baki. Wallahi da musulunci ne, da kalma ɗaya zai warware matsalar. E ne ko a'a. Duk wani hukunci, hukuncin Allah a fili yake. Kawai sai dai in Allah ya tsara ya ce wa tilka hududullah, waɗannan su ne dokokin Allah, wa man ya ta'adda hududallahi faqad zalama nafsahu.
ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه. لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا.
Wannan daga cikin usulubin Qur'ani, ya ce wannan shine dokokin Allah. Jama'a, muna ganewa? Wanda ya ƙetare dokokin Allah ya zalunci kansa. Babu wata doka wanda za ta iya yin daidai da kowane zamani sai Alƙur'ani. Shi yasa wani mai littafi, Dr. Yusuf Al-Qaradawi, Allah ya ji kansa, ya rubuta littafi ya ce shari'atul Islami salihatul litatbiqi fi kulli zamanin wa makan. Shari'ar musulunci ce ta dace da a ɗabbaƙa ta, a yi implementation ɗinta a kowane zamani, a kuma kowane irin lokaci, a kuma kowane irin gari. Ita kaɗai ce shari'a da ta daidai da baƙin fata, ta daidai da farar fata, ta daidai da bature, ta daidai da balarabe, ta daidai da kowa. Shari'ar musulunci. Wai me yasa mutane suke kin shari'ar musulunci? Saboda ba su da gaskiya. Wa inna kathiran minan nasi la fasiqun. Mafi yawan mutane lalatattu ne, shi yasa ba su son a yi shari'a wa. Shi yasa Allah ya ce afa hukumal jahiliyyati yabghun.
أفحكم الجاهلية يبغون.
Allah ya ce tsarin jahiliya suke so a yi masu. Wa man ahsanu min Allah
ومن أحسن ومن أحسن من الله حكما لقوم يؤمنون.
min Allah hukman. Allah ya ce wa man ahsanu min Allah hukuman liqaumin yuqinun. Ga mutane masu yaƙinin cewa za a yi tashin alkiyama, sun san babu wanda ya fi Allah kyakkyawan hukunci. Duk hukuncin da Allah ya yi, wallahi ba mai iya canja shi. Allah kaɗai ne ya hukuncin da ya ma kowa adalci, kowa kuma ya gamsu cewa lallai an yi adalci. Malam, sai hukuncin Allah. Ana ganewa? Yawa, duk wannan abin da kake gani duk ƙarya ce. Wannan demokaradiyya tsari ne na ka zage ni in zage ka. Political freedom is an idea but not a fact. Political freedom is an idea, haka suka faɗa cikin Jewish Conspiracy. Is an idea but not a fact. Suka ce wannan idea din, one must know how to apply whenever it appears necessary. Kawai yaushe ne yanzu misali waɗanda suka zo suna kuka yau, 'yan jam'iyyar adawa suna complain cewa an sauke gwamna ba bisa ka'ida ba, demokaradiyya tana cikin haɗari, Turawa ku kawo mana ɗoki da sauransu, ko su ma jiya da suke mulki haka suka yi. Idan waɗannan su ma sanda suke 'yan adawa su ma sun ce zanga-zanga is illegal, kuma su ne suka sa baƙaƙen kaya suka yi zanga-zanga. Kenan freedom ɗin suka ce wannan freedom ɗin is an idea but not a fact. Za ka yi amfani da shi ne lokacin da ya zama zai maka amfani. Dalilin ma yin amfani da freedom ɗin don ka iya kawo abokin husuman ka ƙasa. Shi yasa suka ɗauke shari'ar musulunci suka kawo mana wannan tsarin bala'i da muke ciki. Kuma har abada al'umma ba taɓa zama lafiya in dai demokaradiyya take. Wannan kuma shine gaskiya. Muna faɗin wannan ne domin wannan kujera da muke kai ta fi ƙarfinmu, kujera ce ta Annabi Muhammad. In dai ka aje Ƙur'ani gaban ka kujera, dole ka faɗa abin da yake addini. Demokaradiyya bautar gunki ne ake, haka suka faɗa. Democracy a Religion, ka karanta wannan littafin, Democracy a Religion. Allah shi daban, annabin shi daban, tsarin shi daban, littafin shi daban. Ka je ka karanta The Doubt Regarding the Ruling of Democracy in Islam. Ana ganewa? Duk mutumin da ya zo ya rubuta doka guda ɗaya ta kishiyanci ta Allah, shi kuma ya kafurta daga ran nan. In dai ka rubuta doka ɗaya a majalisa ta kishiyanci ta Allah, Allah ya ce eh, ka ce a'a, Allah ya ce ya haramta, ka ce ya halatta. Allah ya ce ya halatta, ka ce ya haramta, daga ran nan ka zama kafiri. Ka je ka karanta wannan littafin, na ji daɗi da aka yi shi ma da Turanci. Muna cikin haɗari. Wannan shine abu, wato ita ce gaskiya. Yanzu dubara ta rage ga mai shiga rijiya, in ya so ya faɗa ta ka, in ya so ya tsalle ya dira, dubara dai ta rage gawa ga mai shiga rijiya. Kuma dai ga munan miliyoyi, sai dai mu wa kanmu ƙarya mu ce ai wallahi muna da rauni. Wannan siffa ce ta munafukai. Idan aka ce me yasa ba ku yi addini, ce muna da rauni. Munafukai kenan. Babu da wani rauni, ƙarya muke. Dama Allah ba shine gaban mu ba. Ka karanta wancan littafin da suke cewa Mushkilatud Da'awa wa Da'iya, Problems Faced by the Da'awa and Da'iya, musamman ka karanta chapter 14 da wani ya soyewa addini karan tsaye, wai sai ya ce shura da muke da shi, muna da tsarin shura, Allah ya saukar da suratul Shura da wa amruhum shura bainahum da sauransu, sai ya ce wai shine majalisa. A'a, mu fa shura ana saka mutum ne mai ilimi a shura. In ka ji an ce wane yana cikin majalisar shura, zaka samu in addini ne to malami ne ko dattijo ne, dole sai yana da wani quality. Yanzu don Allah waɗannan 'yan majalisa za a iya kiransu dattawa kai tsaye? Dattijo kai tsaye a kawo ƙarya ko goyi bayanta kuma ka ce kai dattijo ne? Ya kamata dattijo ko za a yanka shi ya tsaya kan gaskiya. An taɓa samun wani dattijo ba musulmi ba ne, lokacin da aka yi zaɓen Buhari, aka yi juyin duniya, ya faɗi wani zaɓe mara kyau, aka yi ta haska mai tocila, baya so ya ƙarya, shi profeso ne mai gaskiya, aka sa dole sai ya ƙarya, kawo result na ƙarya, aka yi ta fama da shi, ƙarshe dai kasa dai yin announcement ɗin, aka kawo wani yayi. Kaga ko ba komi dai ya tsare mutuncinsa dai, tirsasa shi aka yi. So idan ka duba wancan littafin da suka ce wai shura shine majalisa, ya ce a'a, ya yi magana akan our organizational diseases, ya ce we consider shura, sai ya sa shi in bracket, ya ce consultation, to be one of the most important pillars in which the system of government in Islam stands. Ya ce many researchers and writers in the past and present have misrepresented the concept of shura, either intentionally or unintentionally. They went beyond the original understanding of this concept, which was in keeping with the spirit of the faith and principles of Sharia. Sai ce shura is not at all like democracy. Shura is not at all like democracy. It differs with it on a number of points. Democracy is a Greek word meaning the sovereignty of the people in a democratic state. It makes the people the source of authority. Wato a demokradiyya ku ne allolin kanku. It makes the people the source of authority. They are the ones who make the laws and formulate the constitution. But in Islam, the people are governed by a system which was revealed, which they cannot modify or replace, whatever the condition may be. Sannan akwai bambanci concept of leadership in democracy, leadership in dictatorial system, leadership in Islam. Leadership na dictatorship ya saba da musulunci, wanda za a hana mutane numfashi, a hana su magana. A'a, musulunci bai da wannan ba. Sannan bai yadda da tsarin mulkin demokaradiyya ba, kowane fitsararre ya fito zagi shugaba ya mai rashin kunya, wannan shegantaka ce. Sai muka zama tsaka-tsakiya. Ana ganewa? Mu ba mu zama dictatorship ba, sannan ba mu zama democracy ba, muna tsakiya ne mu. Musulunci kenan. Wa kazalika ja'alnakum ummatan wasaɗan, haka Allah ce mun sanya ku al'umma tsaka tsakiya, waɗanda suke biya abin da yake daidai. Jama'a, muna fahimta wannan? Duk me nake so in kawo mana, duk abin da aka kawo, duk wannan shi ya bayu aka kawo mana system na banki, aka kawo mana system na kaza, aka kawo mana system na kaza, ana cutar da mu, muna cin riba. Shi kuma riba, da ka ci riba, kwandalar riba, gara mutum ya kwanta da mahaifiyarsa so 70. Haka manzan Allah ya faɗa. Da mutum ya ci riba kwandala sau ɗaya, gara ya lalata da mahaifiyarsa sau 70, ya fi mai sauƙi. Haka annabi ya faɗa. Magana ƙarama ce, amma yaushe ka taɓa ganin musulmi sun taru sun ce ba mu san riba, mu ne majority a ƙasar nan, majority carries the vote, idan ba a yadda ba ma duk abin da za a yi. Da mutum ya kai ka wuta, gara in za ku mutu nan duniya ku mutu, ya fi ma sauƙi da ya kai ka wuta. Amma sai muka yi shiru saboda musulmin a riga ne da yawa, kaɗan ne musulmin, sauran duk riga ce kawai. Amma ban da haka wallahi mun wuce ƙasar na taka mu, ƙarya ne wallahi, mun wuce haka. Idan raba ƙasa za a yi, fine, a raba.
A'a, idan ba raba ƙasa za a yi ba, dole a zo a saurare mu. Mu abin da muke so, mu musulmai ne, ba mu cin alade, kuma ba a tilasta mana cin alade. To haka kuma ba mu cin riba, kuma ba a tilasta mana cin riba. Ba mu yadda ba ƙasar mu ta yi ta'amuli da riba. Muna so a gyara policy na Central Bank. Policy Central Bank ba yi aka yi ba, ba za a iya canja shi ba, ko kuma za a iya canja ba? To a canja shi mana yadda zai daidai. Mu ba mu ce a cuci wani ba, amma mu ma kada a cuce mu. Jama'a mun lura, mu ba mu ce a cuci wani ba, amma mu ma kada a cuce mu. Da Allah ya ce kada ku ci riba ninkin ba ninki, abinda suke lokacin jahiliya, sai ka zo wajen mai kuɗi sai ya baka bashi. Idan ya ɗau kuɗinsa ya baka bashi, sai ku sa wata 6 ko shekara. Idan lokaci ya yi za ka biya shi kuɗinsa. Ran da za a biya sai ya zo da alƙalaminsa da komi, yau ne ranar biyan bashi. Sai ce to ni wane ɗan wane, wane ya bani dinari 1000 ko dinari 100 a matsayin bashi, kuma dinarinsa 100 na san da su. To yau Allah ya kawo mu ranar biya amma ba ni da shi. Don haka ina roƙon a ƙara min wata 1 ko 2 ko 3 ko 6 ko shekara. An lura, a ƙara min, ni kuma zan ƙara kaza a kan kuɗin. Wannan ne abin da Allah ya hana. Idan da yana da shi ai da ya biya ka. Idan ko ya kasa biya, to ya kuma ka sake wanda ya kasa biyan naira 1000 ka maida mai 2000, baka ƙara kashe shi ba? Shi yasa idan mutum ya ci bashin World Bank, bankin 'yan bala'i, duk wanda ya ci bashin shi ya durƙushe kenan har abada. Suna yi suna ƙara ma, su ta ƙara ma, sai zo mu baka bashi, har zuwa suke su neme ka su baka bashi. Za mu baka bashi mai nawa kake so? Ɗaya daga cikin dattawa a ƙasar nan, na ɗan shafa'a da sunan shi, da na riƙe sunan shi na karanta, ya ce shi ya sa hannu zamanin ɗaya daga cikin shugabanninmu na ƙasar nan, ko Shagari ne, shi ce ni na sa hannu, ni ne sakatare lokacin na sa hannu muka ba na Alhaji ko yawwa, to ya ce ni na sa hannu muka ba World Bank bashi. Su suka zo neman bashi wurinmu, na sa hannu muka ba su bashi. Amma yanzu suke mai mu abin da ake biyan bin mu fa ya ɓaci fa. Don wallahi ni a lahira ba mai bina bashi, duk wannan bashin da ake bi wallahi sai dai Tinubu ake bi, amma wallahi ni ba a bi da bashi. Nawa na ci a ciki? Na ci kwabo? Wallahi ba mai bina bashi. Don haka har gobe ana bin Najeriya bashi, sai dai ma a lahira a man ciku wallahi, amma ni ba a bi na bashi. Ai ban ce a ci bashi a bar titi in zauna a ƙasa, in dai sai ai ban ce a karɓo bashin riba ba. Ai akwai bashi irin na sukuk. Yauwa, gara irin wannan titin da ake na sukuk, mutane su yi titi ku riƙa biyan su a hankali. Misali su sa kuɗin su naira miliyan 10 su yi muku titi, za ku biya su miliyan 15 amma cikin shekara 3, ya fi mana sauƙi. Ko kuma a bari ran da Allah ya hore mana mu yi. An lura, Abuja nan ko ina ta zama ƙura ba titi. To mu ma mu da suke kwashewa da sauran arziki shi komai ake da shi. Wato matsala ce ta zalunci da mugun nufi. Amma banda haka ina ga mun wuce mu ci bashi. Arzikin da Allah ya mana mun wuce mu koma cin bashi, bashin ma da ruwa. To shine Allah ta'ala ce la ta'kulu riba adhafan mudha'afa. Allah yana gaya wa bayansa yana mai hana su cin wato riba, kuma cin ninkin baninki, wanda a lokacin jahiliya haka suke. Idan lokaci yayi sai a yi wa mutum ɗan ƙari, sai ya ainihin ce to na ƙara maka lokaci. To haka dai ake tafiya, ana cutar da mai rauni, ana ƙara wa mai ƙarfi ƙarfi, ana ƙara danne ainihin wato mai rauni. Allah ta'ala ce wattaqun nara, ku ji tsoron wuta wadda aka yi tanadinta don kafirai. Ku yi wa Allah da'a, ku yi wa manzon Allah da'a. Idan kuka yi haka Allah zai muku rahama. Jama'a, ita gaskiya guda ɗaya ce. Tambaya ga musulmi shine, kun taɓa taruwa kun yi magana da murya ɗaya cewa tsarin da ake tafiya a kai ba kwa so? Kuma ba faɗa ba zagi, muna da lauyoyi, muna da masu ilimi, mu ce mu ba mu son tsarin, ga wanda muke so a tafi a kai a matsayin mu na majority. Tun da ƙa'ida ce, aya ce a cikin constitution, ko ba haka ba, cewa doka ce ta demokradiyya, inda majority suka karkata can ake yi. Kamar yadda aka yi ɗazu, waye yadda a sama gwamna dokar ta ɓaci a Rivers? Wanda ya yadda ya ce hai, sai aka ce hai, aka yi kwal, wanda aka ce Kai mutane ana drama, ga shekaru ga ƙarya. A dai ji tsoron Allah. Ni abin da kullum nake tikewa a kai shine a ji tsoron wa? A ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah. Wace irin ƙasa ce wannan? Ya kamata duk wanda ya sauka a mulki, abin da ya kamata ya je ya ji da kansa. Amma bai yiwuwa ka sauka a mulki, wani yana mulki ka hana shi mulki. Matsalar Najeriya, wai kowa so yake in ya sauka kuma ya mai da wanda ya ajiye a jihar dan kwikwiyansa. In ba haka ba a ta tafka bala'i, a ta bala'i. Wannan wace irin ƙasa ce? Turawa ba sa haka. Da wuya ka ga Bature ya sauka a mulki ya koma ana rigima da shi. Amma mu fa, in mutum ya sauka a shugaban ƙasa, so yake kawo yaransa dan aje kwikwiyansa. Shi ma wancan in ya sauka, so yake kawo dan kwikwiyansa ya sa. Shi ma wancan ya sauka. Wace irin ƙasa ce wannan? Ta yaya za mu ci gaba da haka? Ba za mu ci gaba ba. Mu demokaradiyya ma mu iya ba, a jahilci ake yi. Ka rasa ma mu me muke akai. Babu inda muke jin daɗi. Allah ka ba mu mafita. Annadabu ila fi'il alkhairat wa husulil janna. To wannan shine insha Allah abin da nake ganin za mu tashi, gaba ce muhimmiya idan Allah ta'ala ya kai mu gobe. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.